Kuma aka ɗauke shi aka saka shi a sallar. Duk ƙinka da annabi ba kai sai kai sallah ba annabi ba. Na taɓa faɗa na ce annaba kaf wallahi ba annabin da ya taɓa kiran sallah aka yi sallah, babu shi annabin, babu. Ba annabin da ya taɓa iƙama ko al'ummarsa aka yi sallah, babu. In ka bar nan kai tambaya ta akar makallahu, wani mutum ya ce wai ba taɓa iƙama ba tun daga zamanin Adam har annabi Isa annabin ƙarshe, wanda daga shi sai manzala. Haka ne? In yi ce eh, shi in yi ce a'a, an yi sai ka ce ba ni littafin, ni na ce babu a kowane littafi, shi kuma baka littafin. Dan komai hujja ake buƙata. Ba a taɓa sallar idi a duniya ba tun da kan annabawan can, ba a taɓa sallar idi babba ko ƙarama ba har izuwa kan annabi Isa annabin ƙarshe, a ce an taru an yi sallar idi ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa sallar juma'a a duniya ba gaba ɗaya. Duk Allah guda 40 ne ya tattara ya ajiye annabi Muhammadu, shi aka biya da al'ummarsa. Shi sa mu daina sakaci, duk irin wannan kyautuka ne da Allah ya mana. Ya hana wa'yancan annabawan, ya hana mutanensu, ya ɗauko bai annabi da mutanensa don me? Don ka zama abin sha'awa. Kisa ba a buƙatar kai wasa da ita. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo za a yi kiran sallah, sabon manzo Allah suka neman fatawa cewar ya Rasulullahi, me za mu yi ilan mu sanar da kiran sallah a tare aiwa Allah ibada? Me ya ce? Sai ya ce ku bani shawara. Wani ce to annabi Allah, a ɗauka ho a bani in busa na barewa, na iya busa, da ni ɗan farauta ne, ana aiko ka muka gane aiken ya fi abin da muke, sai muka zubar da aiken, muka zubar da farautar, amma ban manta busa ba. Ka bani ƙahon barewa in huda, in lokacin sallah in ka faɗi adadin busar da kake so, da an ji na rera ƙahon nan sai a ce to lokacin sallah ga ƙaho can aje ayi. Sai annabi ce a'a, Yahudawa ne za su har a busa mana ƙaho. To ya ma'aikin Allah, a ban ƙarfe da ƙarfe in ji wani kenan, da lokaci ya in kaɗa kyalan kyalan kyalan, da an ji a to ya ce a'a, nasara ne za su. To ya nabi a haɗa wuta man, da an gani a toce na cikin gida bai san an hura ba, majusawa pagan ita suke bautawa. Ya nabi Allah ba mu shawara, ya ce ku je Allah ya sanar da ku abin da yake so a kiran sallah a tare a yi ma ibada. Wannan kiran sallah muke a masallatai duk Qur'ani ba shi a ciki, ko baya hadisin Annabi Muhammadu, a'a mafarki ne na sabon manzo Allah. Akwai Umar bin Khattab, akwai Abdullahi, akwai Aba Maharuza, akwai Aqramal Ajalani, su biyar ne suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba. Bayan suna Madina suna ɗawafi, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba tarji'i. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ta sauka. Suka farka, sai na Umar an yi sallah asuba, ya Rasulullahi wallahi jiya ne mafarki an ɗauke ni daga nan Madina an kai ni Ka'aba, kaji kaji ce kai Umar wannan mafarki yayi daɗi gaskiya ne. Sai ga Aba Maharuza, kai ma mafarkin ka yi gaskiya irin na Umar. Sai ga Abdullahi, kai ma yayi gaskiya. A Ƙaramar Ajalani, kai ma yayi gaskiya. Ɗayan ne na manta sunansa. Annabi ce wannan kiran sallah a sanar da shi. Aka sanar, bila irera rana ta ɗaya, rana ta biyu annabi ya zo ya tsaya, bila ce Allahu akbar, sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam. Shi annabi la wannan kiran sallar da ake, Allah ya ce kuskure ne, ba daidai ake yin sa ba. Annabi ya canja launi kamar ba shi ba, kamar wata rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Ice Jibrilu, mu bayan Allah ne masu ibada Allah, karɓo min gyaran. Ice da gyaran na zo. Allah ya ce a gaya ma ana ta kwaɗa ma kira Allahu akbar, bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba, ai bai cika ba. A ɗauke ka a sa makai a ciki, in ba za a sa ka da shi ba ka a kuma kiransa shi shi kaɗai. Ba ka ga Allah ya wannan banda manzo Allah ya ce ya yarda in an faɗi annabi a faɗe shi. Haka bai ce kar a kuma kiransa shi kaɗai in ba za a kiran ni da kai ba ka ai. Kuma manzo Allah ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba ɗan uwan Allah, bawan Allah ne. Allah ne kawai ya so shi da hakan. Yana so duk awa in za a kiran sallah sai an faɗa sunan annabi, duniya sai ta ji shi. Ka ga yan annabin da aka taɓa wannan akwai shi? A ce in ba wannan annabin ba za a babu shi. Amma manzan Allah sai Allah ya ce sai an saka shi. Dan Allah ya nuna sabai annabi ya fi sallah shi kansa ya nuna musu. Annabi yana masallaci haka Yana zaune a bakin masallaci. Akwai Abu Dalhatu, shi kuma yana bayan masallacin ina sallah raka'a biyu ta nafila. Annabi sai ya ɗarsa ban aiki wani daga cikin sabbaina, sai ya ɗarso Abu Talha, sai ya ce Abu Talha, Abu Dalhatu. Abu Talha ya ruku'i gaban Allah yana subhana rabbiya azim, subhana rabbiya azim, subhana rabbiya azim, yana ta yi, yana jin kiran annabi, sai da annabi ya mai kira uku, Abu Talha, Abu Talha, Abu Dalhatu, shiru. Yana idan da sallah ito turus, sai ya faɗi gaban manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, wallahi sadda kai kira na na ji ka, amma annabin Allah ne ruku'i gaban Allah, wannan ka sanar da mu shi. Yace gaskiya ne Abu Dalhatu, duk wanda ya girmama Allah a ruku'i, Allah ina girmama shi. Abu Talha aiken kazan, sai ya dafa Abu Dalhatu, zaka je gu kaza, sai annabi ji an dafa shi, yana juyawa sai ga Jibril alaihi salatu wassalam a fusace. Ya nabi Allah ya ce kai haƙuri, a karanta gaisuwa a gaida ka, Allahun ka ina gaida kai. Bayan haka Allah ya ce a gaya ma, Allah ya rantse da zatinsa da ruhin da yake cikin jikinka, lokacin da kake cewa Abu Dalhatu, Abu Talha, shi kuma yana subhana rabbiyal azim. Allah ya ce a gaya ma da kansa yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Talha bai amsa ma kiran ka ba, ni ike kira, ni kuma kai nake amsa kiran, kuma bana buƙatar kiran da yake mu. Ka ga Abu Talha ya tashi zaki sallarsa, ban karɓa ba dan ya jinkiri da amsa ma kiran ka. Sai ga aya ta zo, ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wal rasul idza da'akum lima yuhyikum. Qur'ani ya ce ya ku masu imani ku amsa Allah kira da Annabi Muhammad. Ya zai kiran ka kai kana kira na, kuma bayan na ce ku amsa mun, ku amsa mun, ka ce na'am kana sallah. Ya Rasulullah sallah nake in zo, in yi ce jo ba sallar tafi, shi ya fi sallar. Kagar sanin annabi shi yake janyo ka gane wane ne Annabi Muhammad. Rashin sanin kuma shi ke janyo ga nasin ma a bakinka sai ya kasa ja, ko ka karanta shi ma ka manta da ba kashi ba a rayuwarka. To tun daga nan Allah ya ba da umarni, wajibi ne in manzo Allah ya kiranka ko me kake, ka datse wannan abun da kake ka amsa wa Annabi Muhammadu wannan kira. To sai ku shirya da Allah. Amma kana tunanin a ainihin Allah na to ko a ba haka ba ne. Allah ya ce wa di'ullaha wa di'ur rasula, ka ba Allah ka bi Annabi Muhammadu. To ka ba Allah, to shi manzan Allah din fa wace aya ce ba za ka yarda da ita ba ko ba za ka yi aiki da sai ka yi aiki da su duka. Kaga anan Abu Talha yace manzan Allah ce Abu Talha ka ji zan aike ka ne, shi ce ga Jibril ya zo. Abu Talha ku yi haƙurin zama da ni, Jibril ne izo, Allah yana gaida ni, kaji yi masa bayani. Saboda haka Allah ya tunda ya ce bai karɓi sallar can ba, Abu Talha je ka sake sallar ka zo aike ka ce a'a ya Rasulullahi, na gano wani ilimi, kai ka fi sallar na batta aike na aiken ya fi sallar. Aka bar wancan sallah aka tafi aiken, kuma abun da ya faɗa haka ne, aiken da aka yi mai ya fi je sallar. Dan wannan izo da sallah izo da Allah ɗin shi ya aike ka, yaya? Kaga magana ta ƙare. To kaga in ka duba za ka cewa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam wato wani abu ne da Allah ya yi shi, wannan in kana neman madafa, kana neman tsira a duniya da lahira, in dai Allah ya baka da annabi wallahi ka ji daɗi. Amma aka fusge maka shi ko duniyar nan aka baka kaf sharce a kanka. Me amfanin rayuwar duniya ba a samu lahira ba, ko tana da amfani? Ba ta da amfani. Shi sa to kake ganin shi Annabi alaihi salatu wassalam wannan al'umma ta mu ta yanzu alhamdulillah, sai dai mu ta godiya ga Allah. Ƴan yaran nan ƙanana da ka gani, duk wanda ka taba akan siyar nabi tarihi manzo Allah, sai ga yaro yana gaya ma iyayensa, matansa, yaƙoƙansa, haihuwa annabi, duk sai sun gaya ma wa'annan yaran. Wanda da can baya ba wannan. To yanzu ko Allah ya kawo matasa an cusa musu ƙaunar manzo Allah. Kuma jama'a da na ce shi a cikin Ƙur'ani babu sallah, na san wani za ta tsaya ma a ransa, ba an ɗan yi bayani dan ɗan warware wani ƙullin, ko ba haka ba? To ai na ce duk Ƙur'ani ba sallah, wani zai gane a Hausance, wani ba zai gane a Hausance ba, ko ba haka ba? Tunda sallan nan sa na ce ba za ka raka ɗaya a cikinta ba, a cikin Ƙur'ani babu. Kuma na ce duk abin da Allah ya faɗa Ƙur'ani in annabi ya sa hannu ba, aikin ba zai yi da shi ba. Me ake fara yi? Ba ana alwala ba ko ba a yi? Ƙur'ani me ya ce akan alwala?
Farilla huɗu ne. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtumu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Haka Qur'ani ce. To wanda za ka yi wa'annan guda hudun ka je kai sallah, kai ma za ka ji ma sallah ma ba ta yi ba, za ka ji ba daɗi ma. Sai Annabi Muhammadu sai ce Allah ya ce ai guda huɗu, ni kuma na sa guda uku dan su zama bakwai. Allah ya ba da uku, Annabi ce ga uku a sa, kuma sai ka sa su. Da ba za ka sa wancan ukun ba, ka zo kai wancan alwalar guda huɗu, kai ma za ka ji ma sun gulce alwalar. Da za a yi aka sa wa'ancan guda ukun, sai Annabi ce kuma sannan ga wasu guda takwas, wannan nawa ne, ni zan saka muku shi, na san Allah yana son hakan an masa, ku bani buta. Aka bai Annabi buta, ice ku kallace ni, sai kallace shi, sai ce a ɗauko wancan mafatu hati ɗin buɗaɗɗiya can, aka ɗauko buɗaɗɗiya da rufaffiya, kaga bi kenan, dan ya nuna sabai yanda ake alwala. Sai ya ɗauki wannan buɗaɗɗiyar, ka san shi Annabi jikinsa baya dauɗa, a jikinsa baya dauɗa, shi ta kuran ma ba za ta hau jikin Annabi Muhammadu ba. A duk abin da zai yana ne dan ya koya ma ibadar Allah ya ake yin ta. Sabai suka ga ya ajiye ƙwaryar da take a buɗe a hannun dama, wacce take a rufe ya sa ta a tsakiya. Sai ya karkato wannan ta buɗen, sai wanke hannunsa wannan guda uku, ya karkato wanke wannan guda uku. Wannan wanke hannun kaf Ƙur'ani babu a ciki, amma Annabi Muhammadu ya ce ni na ce ku yi, na san Allah ina son irin wannan. Kaga manzo Allah ne ya gaya maka su. Shi sa ka ji na ce duk abin da za ka yi Allah in bai sa hannu ba zai tau ba abin. Yana gama wannan wanke hannayen, sai ga ya ɗauki hannunsa ya tsoma a ciki. Kaga ya koya ma in za ka yi alwala da buta buɗaɗɗiya, in ka wanke hannunka wannan da wannan sai ka tsoma hannu, shikenan ya tsarkaka. Saboda haka da ya ɗebo ruwan, mai manzo Allah sai ga ya zuba a bakinsa, ya kuskura ya kuskura ya zubar, ya kuma ɗebo. Ka san ba a sa hannu, amma mu yawanci in ma ba mu sa hannu ba sai mu ji ba daɗi. Kawai abin da aka ce ka yi asuwaki kafin alwallas, ka yi asuwaki, ka goga ka goga. In ba asuwaki sa hannunka, in kai da hannu tamkar kai da asuwaki ne. Raka'a biyu da asuwaki ta fi raka'a 70 wacce ba a yi mata asuwaki ba. Ko da hannu ka daure kai, ka san wani abun gara ba sa barin ta muke. Allah ga gara ba sa sai mu sake ta. Kaga zai sa hannu haka, in ka sa kai asuwakin, kai asuwakin, ka goggoga ka goggoga, ka wanke ka zubar. To in ka tashi zuba ruwa za ka kuskura kuskura ka zubar, ka kuma kuskurawa ka zubar. Annabi ya nuna musu fara a aikace, ya nuna musu ƙwaya uku. Sannan ya shaƙa ruwa, Annabi alaihi salatu wassalam suka ga da ya cika hancinsa da ruwa, da ya haka sai ruwan ya rinka zubowa. Sai ya sa wa'annan guda biyu, sai ya tunkuɗo ruwan, ya kuma zuba wani har sau uku. Ice haka za ku cika bakinku in za ku yi alwala da hancinku in ba ku azumi. Amma in kuna azumi ruwan hanci zama kaɗan kar ya tafi, ruwan baki zama kaɗan kar ya tafi. Kaga Annabi me yake koya wa sahabbai yake su kuma me su koya na bayan su, har ta zo kanmu mu ma mu koya. Ƙarshen mu'amala, kaga wannan da na faɗa duk sunoni ne har zuwa ƙarshe. Misali dama duk an san su, faɗa na yi guda ukun da manzo Allah cikin wa'ancan guda hudun, Annabi sai ya ce Allah ya ce ayi kaza ayi kaza, amma Allah bai ce a cuccuɗa ban an zuba ruwan, ni kuma na ce a cuccuɗa, cuccuɗa farilla ce. Sai ya kaci da za ka zuba ruwan kawai ka haka, alwalarka ba te ba. In ka zuba sai ka goga ka goga ka goga, musamman ma an kai mai dauɗa ne, dauɗa ta fita. Ice Allah bai ce ku gaggauta ba, kawai aya ya gaya muku, ni kuma na ce a gaggauta alwala, gaggauta ma farilla ce. Wa ya gaya ma? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ka saka niyya farilla ce. Kaga wannan abun guda bakwai da za ka bar ɗaya tak kana sai in kai alwala ba te ba, ko ka bar na Annabi guda ɗaya tak ka ce ni ba zan ci cuɗa ɗin ba, to wallahi ko kai alwala ba te ba, in kai sallah Allah bai karɓe ta ba. To kaga Annabi ne ya gaya ma wannan a cikin alwala ma Annabi ya sa nasa. Kaga ɗaya kenan. Sannan idan ka tashi ka zo gaban Allah za ka tsaya kai wannan sallar da za ka yi, me Allah ya gaya maka a cikin Ƙur'ani a wajen tsayuwa a sallah? In ka zo yin sallar, ka san da yake akwai abubuwa da dama, hatta kayan da za ka sa wannan Kayan da zaka sa, me Allah ya ce a Qur'ani? Ya bani Adamu khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Haka Qur'ani ya ce da mu. Ya ku yayan Adam, in za ku je masallaci ku sa kaya masu tsarki. Zina din ba kyau irin wannan ba, wannan daban. Sai Annabi Muhammad ya ce to ai sa kayan ma sai da abu uku jikinsu. Tsaya ka ji abun guda uku. Yace da farko kayan da zaka sa ka je gaban Allah, an ya kuna asaluhu halalan, asalin kayan ki zama halal ne, kai kashina ba haramun. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Sai Annabi ce ma to kayan da zaka sa ka je gaban Allah su zama masu tsarki ne, lalle a tsarkake kayan, asalinsu i zama na halal ne. Itace ka je ka yi, ko noma ka je ka yi, ko kuma ciyawa ka je ka yi, ko turin kura ka je ka yi, ko ɗinkin takalmi, ko sai da rake, ko wani abu da yana halal na guminka, ka ɗinka rigar da za ka je gaban Allah ka yi sallah. Kar ka ɗau kuɗin haram ka siya riga ka je gaban Allah da ita. Ka san muna da aiki ba a gabanmu, aikin dogo ne. Na biyu, manzo Allah ce an yakuna bahiran minan najasati, kuma kayan su zama masu tsarki ne gabarin kowace irin najasa. Fitsari babu a jiki, ba mazi, ba wadi, ba gayiɗi da makamantansu. Dan ka san a kowane yayi alwallas amma ba te ba. To ka je ban ɗaki, gun sulba ne irin nan fako, kana fitsari yana tar tar, ya ɓata ma nan, ya ɓata ma nan, ifallatsa jikin rigarka ko baka kiyaye ba. Annabi ce to na je makabartar Garkadi, makabartar Baqi'a, sai ga wani gefen kabari yana hayaki, sai wuta ta rinka fitowa. Zaidu, me wannan? Ya ce ya Rasulullahi, subhanallahi, wuta ce take ci. Annabi da ya haka ya kalli kabarin, sai ya ga ashe na cikin kabarin in ya je fitsari ya zuba ma gefen wandonsa da rigarsa, in ya fito daga can maimakon ya ɗauki ruwa i wanke nan ɗin kafarsa, i wanke nan, i yayyafa ruwa a bakin wandonsa, a'a, sai ya tsuguna. In ya tsuguna fitsarin kuma sai ya daɗa dame shi a jikinsa, kuma sai ya je ya sallah, shi ya yi sallah. Akan wannan wuta ta kama kabarinsa. Da ba Annabi Muhammad haka zai tace har tashin alkiyama. Sai da manzo Allah ce ɗauko mu buta, ya ɗauko buta ya alwala, iyayyafa, sai wutar ta mutu, sai ga ciyawa koriya shar ta fito, Allah ya gafarta masa. To da ba annabi ya za a yi? In da ba mai maganin za a samu magani? Ba za a samu ba. Ka gane in ka duba kenan Annabi alaihi salatu wasallam shi maganin abu ike, ya gaya ma cuta ya ce to ga kuma magani. Ka je ni manzo Allah yake alaihi salatu wasallam. Shi sa ka ce to in ma ka tashi yin ainihin sallah ya zamo kayan ma tsarki ne ga barin najasa. In a jikinsu babu, to in ka tafi fitsari ka kiyaye kar ka samo najasa a can. Na uku, an ya kuna muwafiqan li sunnati Muhammadu Rasulullahi. Kayan da zaka sa ya samu dacewa ɗaura tubabin Annabi. Ba ruwanka da ɗage wando, ɗan izala, ɗan shi'a, ɗan ƙadiriya, ɗan Tijjaniya. A'a, me Allah ya ce, me Annabi Muhammad ya ce. A nan za ka tsaya kawai. Kar ka je garin su ka ɗage wando ka soki kuma Annabi Muhammad. A ba ruwanka. Me Allah ya ce in sa ne kaza ne, to ba in sa. Shikenan ka huta. In ka tafi cewar ai wane ne ya kaza, to an samu matsala. Kaga ba karanto waye Annabi Muhammadu ba. Kuma ana so karance shi da abin da yake so kai bawan Allah kai. Ka san muna da wani irin abu, sai wata aƙida ta shigo ma sai ka rinka a'a, ba ruwanka kawai, tunda kai ka tabbatar da Allah kake bi, Annabi Muhammadu kake bi. To me manzon Allah ya ce dangane da wannan? Kai kuma dama shi za ka yi. In ka ga mutum da abinsa ba ruwanka da shi, ba ruwanka, je ka karanto shin Annabi ya sa dogon wando bai sa ba, ina yake sa kayansa, waje kaza ne, shine sunnarsa, to ni ma zan yi. Shikenan ka huta, ko baka huta ba? Ka huta a kanka. Kaga an kai wannan shikenan. To sai aka ce i samu dacewa da irin ɗaura kayan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ka zaman kaya za ka sa, kar ka sake ka sa wando ina jan ƙasa. Rigar kar ka tafi kana koya la'a, ka sa kaya kana takama. A'a, Qur'ani sai ce wala tafarahu bima atakum wallahu la yuhibbu kullu muqtalin fakhur. Kakku fariya da alfari akan abin da ni Allah na baku. Ba na son mai haka, ba na son mai fariya da mai alfari. In na baka abu akwai dubunka da na basu, in sun yi wannan sai in shafe su in bai wani irin wannan ko sama da shi. Haka ka'ida ta Allahu take. To kaga a nan in ka duba za ga cewa to kamar ina na faɗa, Allah subhanahu wataala ita irin wannan ibadoji da ake kaf sai aka manna ta a jikin manzo Allah. In tsayuwa kai haka cak, Qur'ani me ya ce ma a cikin Qur'ani? Wa qumu lillahi qanitina, Ku tsaya gaban Allah qanitin, kuna masu biyayya ga Allah. Kaga ba haɗa haɗa ba ne? Me kawo can ayat da wannan? Me za ka yi kuma a nan karatu? Faƙara umma ta yassara min alƙur'an, ka karanci abin da ya ma sauƙi a ƙur'ani na sura. Sai annabi ce to Allah ya ce ku karanta, ku tsaya ku ji karatun da za ku yi. Fatiha za a fara yi sannan a ɗora sura. Duk sallar da ba Fatiha ba te ba. Ko duba takarda ka ɗauka karanta Fatiha, an ka gama sata a jihu. Sura kuma ko sa ka ce qul huwallahu ahad, ko sallar juma'a ce kai, ba limamin da ba wani a duniya malami zai ce sallar ka ba te ba. In dai ka Fatiha wala dalin qul huwallahu ahad ka sunkuya dubbin ka za a yi kuma sallar ta yi. Amma idan Fatiha can ka ba aya biyu to ma ba ta da gyara a malaman fiqh, ko haka suka ce masu risala, suka ce sallar ma ta ɓaci gaba ɗaya. Kaji yanda suka ce. To kaga a nan in ka duba za ka cewa ashe akwai abubuwan da kai mai sallah sai ka tsaya ka nutsu ka kiyaye su. Amma kaga na gaya maka waccan kalmar da na faɗa, wa'annan ayoyin ba a jere suke ba. Idan kai fatiyan nan da Allah ya ce kai sura, me za a yi? Sai ruku'i. Me Qur'ani ce a kan ruku'i? Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, a'a, ya ayyuhal ladzina amanu, to dai yanke kawai, warka'u. Na tuno, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'ina. Haka Qur'ani ya ce. Kan ku cuɗanya ƙarya da gaskiya, haka Allah ya ce. Wala talbisul haqqa bil batil, kan ku ɗau ƙarya da gaskiya kuna sane ku cuɗanya. Wa taktumul haqqa, ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, ku kuna ma sani. Warka'u, ku faɗi ma'ar raki'in, tare masu faɗuwa gabana. Kaga waccan daban ayar, wannan daban. Me ya kawo faƙara umma ta yassara da wala talbisul haqqa? Wannan tana Bakara, wannan tana can. Kaga daban-daban ne. Shi yasa ka ji na ce ba su a jere a Qur'ani. In kai ruku'i, annabi ce to Allah ya ce ku yi ruku'i, bai ce ku ɗago ba. Amma ni na ce ku ɗago, an tambaye ku ya ce ku ɗago, ku ce Annabi Muhammadu ne. Da kullum in kai haka, haka za ka yi kawai, ka rasa ma ya za ka yi. Annabi sai ya ce to sai ka ɗago. Kaga an baka wani assignment, an baka wani aiki. To in ka ɗago daga ruku'u me za ka? Sujjada. Qur'ani sai ya ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku faɗi ku yi sujjada ga Allah. Sujjada kana tafiya, kana tafiya, da yake akwai wani kaset da muka yi na sallas, wanne ya bayanin sa, to an yi su shida kan sallah, shida a cikin sallah, kowane guda ɗaya na buƙatar uku uku. To ni an yi bayanin sa, shi yasa na tsallake su gaba ɗaya. Ƙur'ani abin da ya nuna mana kenan, in ka tafi sujjada, duk wata fada ka tsallake, ka tafi gaban la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kana ɗora goshi a nan, annabi ce anta abudullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka aje komai, ka tura komai, ga ka ga Allah kana kallonsa. Annabi ce in baka ganinsa da hijabi, to ka kudirce kai huduri, Allah yana kallo na, ina fadarsa. To wallahi ba za ka ɗago da goshinka ba sai Allah mai da kai tamkar lokacin babu ka tafe ka, ba ka da zunubi, duk an zube ma da su. Wani ce ya Rasulullahi, idan kuma akwai haƙƙin wani ba, sai Allah ce ne muka bashi, in babu Allah zai biya a taskar la ilaha illallah. Baka dace ban kana sallah? To duk wanda baya sallah ka ji matsalarsa, ba shi ba Allah, ba shi ba Qur'ani, ba shi ba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba wani abu da za ka yi a madadin sallah, babu shi. Babu. Inda da akwai, da Annabi Muhammadu da ya zo da Allah da ya ce in ba ku samu kaza ba ku yi wa Allah kaza, in ba za ku yi sallah ba. Wannan shehune ne, ga Shehu Ibrahim nan radiyallahu ta'ala anhu. Ka ɗauki hayatu shehu ka duniya da ya rashin lafiya a London, asibitin da ije rashin lafiya sai da ta kai turawa saboda ganin darajar Shehu Ibrahim ɗin suka ce duk wanda izo asibitin nan za a yi ma aiki, ko a kwantar da shi, ko zai sha magani, ko za a ba shi kati, ko nawa kwana nawa zai, mun ɗauke nauyi saboda albarkar wannan da izo albarkar Shehu Ibrahim. Ya ce mun ɗauke. Asibitin aƙalla ya fi ɗaki 500 suka rinka bayarwa, kuma abinci a kawo da safe bai ƙare ba, a kawo na rana bai ƙare ba, a kawo dare. Yahuda, Nasara da Larabawa da mutanen Gambia, Tunisia Da makamantan suka ce in dai wannan ina na mun ɗauki nauyin asibitin na har abada. Ba albarkar suka gano ba. To yana cikin wannan asibitin, ina tabbatar maka akwai abubuwan da suka rinka faruwa. Ka san abin da ya faru? Idan lokacin sallah sai ya ce Naziru zo. Lokacin sallah ce shehi da saura sai ya ce ɗauko buta. Sallah ba ta jira, ita ake jira. Ka ji masu abun ba? Shehu Ibrahim nan ɗinsa sai da ƙashi ya kusan fitowa saboda sujada gaban Allah subhanahu wataala. Kai kuma ya kai? Kaga an kai mai biyayya ne sai ka riƙe shehunka da abin da shehun ya zo ma da shi, da abin da shehun ya ce ka yi, shi ya kamata ka yi. Ba kowane abu ake yi ba. A'a, ina son Shehu Ibrahim kuma na yarda da shi matafiyi ne a haddara ta la ilaha illallah da kuma haddarar Muhammadiyya da haddarar Tijjaniya, to ya kamata in koyi da shi a wasu waje-waje abin da ya aikata. A yi masa alwala sai ya ce a sama carbi, a sama carbi. Naziru, fuskantar da ni alƙibla, a juya gadan a kalli alƙibla da shi Shehu Ibrahim. Haka ina yi yana sai ya ce ina sai dai Aliyu Sisa ice gani ce yaka ina Abubakar Sirrin ba ice zo. Suka zo suka faɗi gabansa. Ice ga amana ta nan, ku riƙe ‘ya'yana. Naziru, ka kula da Allah, ka so Allah, ka girmama Allah, ka ji nauyin Allah, ka ji kunyar Allah. Gaba ɗayan ku ina ba ku wannan wasiyar. Sannan bayan haka ina muku wasiya, ku riƙe Annabi Muhammadu, ku so Annabi Muhammadu, kar ku bibita kowa fiye da takalmin manzon Allah. Ba fa annabi takalminsa, kar ka fifita kowa fiye da takalmin kafar Annabi Muhammadu. Da Allah ya ba su wasiya ko bai ba su ba? Mai kyau ce ko mara kyau ce? To abin da ya fito daga bakinsa kenan. Sannan ya ce kuma ku kula da sallah, kar ku sake lokacin sallah ya ba a yi ta ba. Naziru ya ce nan baba, ya ce zo. Ya zo ya ce kalli goshina, me ka gani? Sai ya fashe da kuka Naziru. Ce wallahi kashi na gani. Ce to a gaban Allah na same shi. Kai kuma me ya fito ma a kanka saboda faɗuwa gaban Allah? In tsakuwa Shehu Ibrahim ya danna goshinsa in ji zai da nutsawa, bata isa ta hana shi wannan su ko ba za a cire ta ba. To kai in mai bi ne kana ƙaunar, ba a hakan nan duniya ta ɗaga su ba, abu suka yi wa Allah ya ɗaga su, duniya take yi da su. Yanzu duk ku shaida ne, an na ce tun daga zamanin Shehu Ibrahim har tashin alkiyama ba za ka samu mai almajiransa ba, ko akwai? Kuma duk malamai bai taɓa zuwa muƙabala da wani malami wallahi sai ya mai da shi almajirinsa. Da me? Da shari'a. Da me? Da tauhidi. Ya san Allah, ya san Allah, ya san Annabi Muhammad. Ko da yaushe ba shi da tunani in ba manzon Allah ba. To amma ga abin da yake ga 'ya'yansa, ku riƙe sallah, kar ku yi wasa da ita, kan ta zo ku tare ta ku yi mata alwala, tana zuwa ayi. Naziru, kakkarin ka sallah tsura sai kai mata nafila. Naziru, kakkarin ka sallah kai kaɗai sai a cikin jama'a. Ɗansa ne na cikinsa yake gaya mai ike rubutawa. In kai mara uba, ka ga mai uba ana ma faɗa ɗan laɓe, ko ba laɓe za ka yi ba? Ka ji abin da aka gaya mai uban, ka naɗe, ka naɗe, kai ma ka je ka aikata shi. To kaga a nan idan mun duba za mu ga cewa ashe manya-manyan waliyan nan na Allah da suka gano Allah sai suka riƙe sallah, da suka gano sirrin Allah kuma sai suka riƙe Annabi Muhammadu. Sai Allah yake yi da su, ya ɗaga martabarsu, ya ɗaga darajarsu, ya haska su, kuma duniya take kuma take ƙaunarsu. Saboda haka idan ka zamo mai biyayya ne, mai goyon baya ne, to kaji yadda suka yi. Tun daga nan ko Allah ya rinka bashi martaba, yana ɗaga darajarsa, yana ɗaga shi, yana ɗaga shi. Ba garin da baya zuwa, ba ƙasar da baya zuwa, ba irin jirgin da bai hau ba, ba irin mota kan ya je gufa an tare kai jirgin da zai jirgi na jinkiri ne, to yana jinkiri da Shehu Ibrahim. Ka san lokacin sai baka isa ya tsaya ka ba, to ya tsaya Shehu Ibrahim har sau uku. Shehu bai fito ba, ka ce Shehu bai fito ba, direban ce shi ba ruwansa, lokaci ya ije ya sa kiɗin ya ki tabuwa, ya tafin, ya tafin, ya tafi a guje, ya saki taya, taya ki ta fitowa, jirgi ya ki ɗagawa sama. Sai wani ce a koma tsaye wancan shehu in bai zo abin ba zai yi ba. Ka gani ba Allah ne ya riƙe shi ba, Allah ne ya masa wannan tagomashin. To karɓi ka riƙe Allah, ka riƙe Annabi Muhammadu. Kuma kan ya je gari, in zai je jiha, sarkin garin ko shugaban ƙasa garin su suke tarasa. Ashe ga gidan da shehu zai sauka, ga kayan da zai sa. Wallahi Kwaba kwaba ake yi ta kayan da zai sa, sai wanda ya ga dama zai sa. Abinci sai kalar da ya ga dama zai ci. Sannan a zo a faɗi gabansa. Kai kana sarkin, kana shugaban ƙasa, in kai haka baka so ka ɗauko ka haɗa ido saboda girmama shi da kake yi. Na yanzu ma da suke jawo masa zagi, shashakai kawai ba san ma abin da suke ba. Ai na da girmama shi ake kuma ake nemo ma girma. Yanzu in kawo duniya sai ga wanda bai kamata ya taɓa Shehu Ibrahim ba, ɗan iska ta ce sai ga yana zagin Shehu Ibrahim. Ko ya ɗauko wani mutum a kare Shehu Ibrahim da shi yana ta faɗa wasu maganganu da ina ruwan Shehu Ibrahim. Duk wanda iga ya Shehu Ibrahim wata magana mara kyau, wallahi da wuya ya cika da imani. To ba shi ce ma kai ba, ba shi ba ne. Kai kake yin abinka kawai. Shi ya gama lafiya kuma har yanzu duniya tana yi da shi. Kai kai ne yaro, ka tafi ka nemi ilimin da za ka san zama da shi don ka gyara kanka, ka gyara tafiyarka. Me yasa na taɓa wata magana nake cewa akan tarbiyatul azkar da kuma faiza da ake maganganu a kai. Faiza ɗin nan abu ce guda bakwai. Idan ka ji ta kowa ɗan faiza ne, amma in baka ji ta ba inda ya kamata ka ji ta, da an ce ma ɗan faiza sai ka ce Allah ya kiyaye, ni ba shi ba ne. Sai ma ka kyamace ta, wai kyamata ma kake. Kuma gundarin faiza shine Annabi Muhammadu. Kuma kan Shehu Ibrahim mai sha Alfazazi ce a fadan nada faidan wa a'amala sa'adatan fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Ba ka ya ce ba, ya ce Annabi Muhammadu. Akwai baiwa kamar Annabi? To faiza me take nufi baiwa? Annabi dan baiwa ya kwarara mana baiwan nan tasa. Ice faizan kwararawa wa a'amala ya zo ya aiki a yaƙin Uhudu, ya yaƙi a yaƙin Tabuka, ya a filin Badar, ya a Hunainu, ya a Fatawul Makata. Sa'adatan da tsinin mashinsa da ake ce ma hafakwa, sunan takobin manzon Allah kenan. Fasasa da wannan takobin da al'adarsa, sasa ishugabanci halkan halitta gaba ɗaya, linan Annabi ya tausasa ga muminai, wa shiddatan ya tsananta ga kafirai sai an karɓi la ilaha illallah. Ka ji tsarin tafiyar manzon Allah take. To faiza ba wata abu ce, falala daraja mai girma ita ce faiza. To sai Shehu Ibrahim ce tana kunshe da abu bakwai. Duk da ba bayanin zan ba, amma dai ba dan faɗi kaɗan daga ciki. Eh? Halima gaskiya ne. To kaga ita faiza ɗin nan abin da take nufi na farko shine tsoron Allah. Ka zama mai tsoron Allah ne, mai jin nauyin Allah ne, mai kunya Allah ne. In ka laɓe a nan za ka aikata zunubi sai ka ce, ah, Allah fa yana nan. Ya ce da ni wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid. Ya fi ni kusanci da jijiyar da take riƙe da gabata 365. Allah ya fi ni kusanci da ita. Ya kamata in ɓoye mutum abun halitta, in zo kuma ga Allah na gani gashi, shi ba na jin kunyarsa, ba na ganin girmansa, ba na jin nauyinsa, in aikata laifin, a ban da imani. To ce ne ɗaya, ita ce ɗaya a faiza. Ba wani abu ba ne wani daban wannan. Shi sa na ce in aka faɗa kowa zai ji ɗan faiza ne. Amma da ka saba wannan, ka tafi wata yawace yawace a ce to wancan kuma daban ya ƙirƙiro tasa. Faiza ta biyu shine bauta Allah, kakka haɗa ta da ta kowa. Duk girman mutum a kakka suke ka ce Allah ne. In ka faɗi wannan ka yi shirka, ka zama kafiri. Ɗan uwa, ya za ka zama kafiri kana sujada ga Allah? Saboda me? Saboda haka Annabi Muhammadu ya faɗa. Qur'ani ma ce inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Haka Qur'ani ce. Yace Allah ya ce ba na gafarta wannan duk in shirka da ni. Wannan in shirka da ni kai, Allah ya ce wannan fa ya bata batan mai nisa sai na kona shi. Ya kana bin Allah, kaga haramun ne ka bauta annabi ko mala'ika ko mursali annabin, ko ka bauta autadu ko nuqaba'u ko nujaba'u ko sayyahuna fil ardi ko amdu ko auliya'u ko aqdabu ko agawasu. Duk wannan wanda ka je ka faɗi ka ce Allahnka ne, to kun yi haka da Allah, kun yi haka da Annabi Muhammad, kun yi haka da Qur'ani. To me amfanin rayuwarka? Ku ɓata da Allah, ku ɓata da Annabi Muhammadin naka, ku ɓata da Qur'ani.
Ka zo duniya a banza, kai asara a banza, ka bi ta lahira can. Allah ya ce khuzu fa gulluhu summa jahima sallu. Ka ji matsayin mushriki. Kisa Allah bai da kai wannan ba. Amma Allah ne ya ce ka yi, in kai shi kenan. Da Allah ya ce fasjudu li Adam, da aka yi sujada shirka aka yi? Shi ya ce a yi. Da aka yi wa aka bi? Allah aka bi. To in baka samu Qur'ani ba ko hadisin Annabi Muhammad ko magana a bakin waliyan Allah, kar ka sake kai aiki da ita. Sai ta fito daga bakin sa ya ce eh ni na ce ku ce kaza. Shi ma in ba Allah ne da Annabi ne ya faɗa ba kakkai. Sai in Allah ne ce ku bauta abu kaza ko Annabi ce eh ku yi kaza ga kaza, shikenan ka sha. Amma kaga in ba wannan ba to ana cikin haɗari, haɗari mai girma. To kaga wannan shine bayan tsoron can nasa da girmansa da jin nauyinsa, sai jin kunya Allah. Kaga jin kunya Allah ita na faɗa yanzu. Sannan abu na uku shine yawa na faɗa bauta Allah shi kaɗai. Abu na huɗu shine ƙaunar Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ji a ransa baya ƙaunar manzon Allah, sunansa kafiri, sunansa fajiri, sunansa munafiki, fasiki. Haka Ƙur'ani ya ce ko? Haka Ƙur'ani ce. Ya ce ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Takwas ita idan wa'annan ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Allah ya ce ku tsaya duk kuma hankalinku. Kaga ba kashe di the last warning na ƙarshe Allah ya maka. Yace in ka fi son iyayenka da matanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da danginka da dukiyarka da gonakinka da gidanka, in ka fi son wa'annan, kana da sama da wa'annan? Allah ya ce to in ka ji wa'annan ahabbu ilaikum minallahi wa rasulihi, ka fi son wa'annan akan san Allah da Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce wa jihadin fi sabili, da ƙoƙarin aje a kafa la ilaha illa saboda tabarkin Allah, ka ji ka fi son wa'annan akan wannan. Allah ya ce fa tarabbasu, ku tsaya ku saurara. Wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Kaga Allah sai ya tattara, wato in ka ji a ranka ka fi son babanka da Annabi, ka fi son babanka da Annabi, la ilaha illallah. Muna da aiki fa, wallahi muna da aiki ƙato. Ka ji fa sai ka fi son Annabi Muhammadu fiye da uwa da uba da matarka da 'ya'yanka. Ka ji fa da 'yan uwanka na jiki, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Sai ka ji ka fi son manzon Allah fiye da wa'annan. Sai Allah ya ce da dukiyarka, ya san kai za ka so kuɗi. Sai ya ce da gonarka, ma'ana kayan gonas. Sai ya ce da gidanka da kake takama da shi. Takwas. Allah ya ce in kuka ji kun fi son wa'annan takwas akan sona da san Annabi Muhammadu, sai ya ce to bana shirya da mutanen da suke fasikai ne. Wa'annan su ake kira fasikai, sun fi son kayan duniya da ni da annabi na. Shi sa ka ji na ce in ka ji baka son Annabi Muhammad fiye da komai, shi sa ai wa'annan shahunan da suka gano, sai suka gano to matafiyar muradin Annabi Muhammadu ne, suka narke a cikinsa, suka yi fana'i akan Annabi, ba sa ji ba sa gani sai akan manzo Allah. Kenan sai Allah su ce to tunda ku riƙe ni, ku riƙe wannan annabin na, to kuma ba an daga ku. Allah ya daga ku, inuna duniya su duk waliyan nan kaf ba dan Najeriya. Inda akwai ga yamun guda ɗaya, ko Shehu Usman ba dan Najeriya, ka je ka ɗau tarihinsa. Shehu Usman ibn Muhammad ibn Fodi ai ba dan Najeriya ba ne. Zuwa ye kuma kaga waliyin Allah ne. Masallacin ma da ya sauka Agadi, wallahi sai da naje, na rantse da Allah sai da naje shi, naje na gan shi. Masallacin da baya karɓar siminti har yanzu har gobe, tura sun auna sun auna, sai an yi filasta gobe sai ta zube ƙasa. Kuma gashi da tsawo a sama, masallacin Juma'a ne. Ka gani a nan ya fara zama Shehu Usmanu, har ya zo Najeriya, ya zo Sokoto, dajin ta ma ya zo, ka san shi sa mata suna, kalma ce ai. Ice da na kan dawa kai ce Soko, ice ina ce to Sokoto, Soko a can wai. Eh, ida za mata suna sai ta ana ce Sokoto kawai. Ka gani? To duk bayan nan ba ne.
Amma saboda mai ƙaunarsu da Allah, ƙaunarsu da Annabi Muhammadu, sai suka zama kai ɗan Najeriya da kake takama sun fi ka a Najeriya. Sha Ahmad Tijjani ɗan ina? Ɗan Maroko ne, ɗan Fas ne, ba ɗan Najeriya ba ne. Amma inda ake son sa a Najeriya, kai da aka haifa, ko shugaban ƙasarka, ko gwamnanka, ko waye, ko sarkinka, ba a san sa kamar inda ake son Shehu Tijjani a ƙasar. Ko ana son su? Shehu Ibrahim ɗan Senegal ne, ba ɗan nan ba ne. Amma da ake son sa a Najeriya, ka ga wannan ake so a nan, ko shugaban ƙasa ko sarki, ko akwai shi? Ba shi. Nana taron wani sarki, ina ruwanka da shi ma? Amma da an ce yau za a yi taron Shehu Ibrahim, ya ga duniya take. Ka ga mutane kamar aljanu ko mala'iku, yam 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 yam. Za ga mutane. Yanzu a ce yana nan zai zo yaya? A ce ai zai zo Najeriya, zai zo Sabon Garin Alhaza. Ku yi baki iri iri. Allah, to ai helicopter da ya sauka a garin nan ko inda ba masauki, wallahi sai an sauka a wajen. Kuma ƙasa ƙasa ce za ta dira. Kuma idan ya zo ma ba zai sauko ƙasa ba, wallahi sai da ya zauna a helicopter. Ana sheƙo ruwan sanyi yana haka, yana ganin masoya kawai dan Allah. Amma ya sauko ƙasa mutuwa za a yi. To wani zai ce sai ya taɓa rigarsa, wani ce sai ya taɓa shi, wani ce sai ya gaisa da hannu da hannu. Ka kuma ba zai yi ba. To kaga wannan duk Allah ne yake nuna wa'annan bayin nasa bayinsa ne. Amma ƙarshe yanzu mun tsinci kanmu a wani hali. Kana son shi Ibrahim, ka nema biyayya, ka nema ladabi, ka nema, kana ƙaunarsa, kana komai, amma sai ya koma gu ɗaya sai ka manna ma abin da ba shi ce ka gaya masa ba, ka faɗi abin da ba haka yake ba, har ka janyo wasu 'yan iska su rinka zaginsa, suna sa hotonsa gashi, su ɗauko mutumin da ake cewa ai shehu kaza ne kaza, sai su ce ah, kun ji yanda suke ce musu ko? To sai haɗa da shehun da kai da kake faɗa, sai ya faɗi bakan magana. Duk kuna kallo, ai kuna da wayoyi, kuna hawa, kuna ganin abin da yake faruwa. To me yasa ba za ku gyara tafiyar ku ba? Ka san ne dama shi sa muke samun matsala. To ai ni ɗan Tijaniya ne, kuma ni ɗan faira ne, amma ba irin waccan ba. Faira ta Shehu Ibrahim zallanta ita muke yi, ta bin Allah da bin Annabi Muhammadu, ba ta saɓo ba. Dan ta saɓon ita ce ba a buƙata. Ka je ka sa a rinka zagin shehunka, to kai ba ma ƙarya kake ba, san sa kake ba. Wallahi kana san sa ba za ka janyo mazagi ba. To ta ina aka janyo mazagi? Ta wace hanya? Babu ita hanyar. Kuma an zo an tambaye ka, ko ni na tambaye ka nace kaza, ba ka iya ban amsa a kai ba, kai ba za ka iya ban amsa ba. In ko ka ban amsa, sai in bar ra'ayina in da kan naka, dan na san baka da amsa a hannunka. Ni amsar da zan baka wacce ta fito daga bakin Shehu Ibrahim ita nake baka. Kai kuma ba za ka kayan kishiyar wannan amsar ba, baka da ita. To kaga wannan kenan. Sannan abu na gaba, abin da faiza take nufi, tsantsagoran san ahalin gidan Annabi Muhammadu, su ne shirafa'u, sharifai kenan, jikokin manzan Allah. Duk inda ka je a duniya an ce wannan sharifi ne, kakka haɗa shi da kowa a rayuwarka, kowane ne shi. Wa'annan sun fi kowa, su ne jinin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sannan abu na gaba, Shehu Ibrahim ya ce faiza kuma shine ka ƙaunaci Shehu Ahmad Tijjani ibn Muhammad ibn Mukhtar, ka so shi, ka ƙaunaci. Ya dasa abun da duniya tun daga zamaninsa har yau har gobe wallahi ba za a samu wanda ya dasa kamar sa ba. Ko akwai shi? To ai ya dasa abu takwas. Misali, kafin shi, kafin ya bayyana a duniya Shehu Tijjani, duk duniya ba a wazifa. Shi ya kafa ta a duniya gaba ɗaya. Ake ce mata ma Tijjaniya, sunansa ma ake faɗa. Duk jihar da ka je, in dai kaga ana wazifa, ka leƙa kaga ana la ilaha illa, shi ya kafa ta. Akwai mai aiki irin nasa dan Allah? Duk inda ka je ka tara ana zikirin juma'a a duniya, wanne ya kafa? Shehu Ahmad Tijjani. Kafin shi ba a zikirin duniya juma'a kaf duniya. Izo ida sai kafa. Sadda ya kafa wannan fa, sadda ya kafa wannan abin, sarki kansa, sarkin Maroko, aka je aka ce, ranka ya daɗe, yaron nan ɗan gidan Muhammad wallahi ya janye jama'a, in baka hana shi wannan wazifar da ike ba. Yanzu batun yana shi kaɗai, ya tara 'yan gari, ya tara 'yan ƙauye da 'yan birni, yanzu ta kai ma ƙasa ƙasa ce take zuwa gunsa, sun fi su 10,000, ka je ka ji.
Sarki ce a hana zami, waye shi? Kaji ba? Shi sarkin zai hana a faɗi la ilaha illallah? Zai iya kuwa? Kaga bai isa ba. Ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa la ilaha illallah. Sai ya turo mutane guda uku, ce kai ku je wancan Ahmad, ku ce ya zo in ji ni, ya sauri izo, ina kiransa lalle lalle izo ya same ni. Dakarun yaran suka to irin tsagerin nan manya, suka tadda rawani fa a gun da masu huluna da fararen kaya, gu ya ɗau ƙanshi, ana zikirin la kawai. Su ukun nan suka hango shi a can nesa, suka ce kai, wannan mutum ba zai kama ta daɗi ba, Allah to ba zai kama ta daɗi ba, amma mu bari in ya tashi sai mu masa magana. Suka koma guɗe suka tsutsuguna. Sai masu da'ira suka ce ku shigo, ba a fita daga da'ira, shigowa ake. Ai mu da abin da ya kama ko me da ko ku shiga nan ko ku tafi can ku tsaya. Daga yaran Shehu Tijjani kenan. Suka shigo da'ira, suna zama a da'ira, zikiri ya zikiri, sai su ma suka tafa la ilaha illallah, la ilaha sai suka rine. Can sarki yana jiran ɗalibai, ya turo a tafi da Shehu Tijjani, yara sun zama 'yan Tijjani. Shiru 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 shiru, ba su zo ba. Sai ya ce wai wa'annan an tura su kirawo wannan har yanzu? Kai ku huɗu ku je, saura ku yi irin tasu, ku ce me suke zama me suke kawai daga nesa, ka zo in ji sarki, ku yi to uku kawai. Suka tinkari gun su ma suka ga waje ya kai waje, jama'a ta kai jama'a. Suka hango shi a zaune, suka ga wancan ba wanda za a daka wannan tsawa ba ne a wannan taron, ya fi ƙarfin ka je ka yi matsawa. Kuma kwarjinin la ilaha illallahu ta hana a tinkari gun gaba ɗaya. Suka je suka zauna gu ɗaya, kankace mai su ma suka rine, sai suka cafa. Sarki ta so da kansa, ce ku zo mu je. Musa yau haka itin karo fa ya hango taron, taro ya kai taro. Shehu Tijjani haka sai hango sarkin Maroko, sai ya taso ikamo hannun sarkin, sai kai sa ya ce ya gida? Ya ce alhamdulillah, ai gunka muka zo. Ya ce to zo mu je mu zauna mu ƙarasa wazifa, mu ƙarasa zikiri. Bai dage ba, sai ya ce to mu je, mu je Shehu. Sai ya biyo shi. Eh, shi ma sai ya biyo hanya, izo da shi tsakiyar da'ira, ya ce a buɗa, aka buɗa, aka zaunar da sarki. Sarki ya cika da bacin rai, an kashi an zaunar da shi a da'irar da yake so a kama mai da'irar. To ya turo a kama mai da'ira, shi kuma gashi a cikin da'ira. Kaga mai dokar bacci. To ka gani mai dokar gyangyaɗi ya buje da bacci. Yana kusa da Shehu Tijjani, Shehu Tijjani kawai na kallon ta gefen idan saka. Ana zikiri, ana zikiri, sarki sai ne la ilaha illallah, la ilaha. Aka gama zikiri, sai ya ce da Shehu wallahi abun naku da daɗi, har rangaji kuke yi. To la ilaha illallah ce za ka yaƙe ta ne? To idan sun zo da matsala ba irin waccan ba za a bi su? Ya kamata mu yi kanmu hisabi. Hisabi za ka yi kanka dama, hisabi ake so kai kanka. Amma in ka zo da abun da mutane za su ƙi ka, kaga in ka zo da abin ƙi, babanka ya ƙi ka, babanka ta ƙi ka, abokinka ya ƙi ka, maƙoci ya ƙi ka, kowa ya ƙi ka. Anya abun da kyau kuwa? Inda kyau ba za a ƙi ka ba. Yanda ka runguma, ni ma ɗan ciki ne runguma zan, amma da ka zo min da abin ƙi zan ce gaskiya ba haka abin yake akwai ba. In haka ne ba zan shiga ba. Don in haka ne zan ji shi a bakin Shehu Tijjani, in ji a bakin Shehu Ibrahim, ko a bakin irin Shehu Umar Lufuti, ko irin Shehu Muhammadu Alhafiz Attijani, ko Shehu Abdullahi Asharif Ashiridi Ashinjidi da makamantan irin waɗannan. Zan ji a bakin su suna yawo da maganas. Ko a ai sun yi littafai mujalladai ɗuma-ɗuma, amma in ka duba ba wannan karatun. To kaga wannan ita ake kira faida, shine abun nan guda bakwai da na gaya maka. Da Allah waye baya son wayannan? Ko akwai? To tarbiyatul azkar abu ne guda tara. Shehu Ibrahim ya ce za a ɗauraye jikinka da abu tara. Sannan akwai abu guda bakwai a jikinka. Kirga mu. Kana da alƙalbu, da fu'adu, da jasadu, da lubbu, da ruhu, da nafsu. An gane? Da na ce nafsu ko? Yawwa, da ruhu. Ruhu kaga bakwai kenan. Sannan sai khal. Khal ita ce zuciya, ai ita ce kurwa. Za ka ji ana cewa kurwa, ko ba ka ji ana faɗata? Ita ba a ganinta, Ta fi zuciya gudu. Ita kurwas ita ce in kai bacci sai ta wuf, sai ta fita, sai ta je ta gano ma abu mai kyau da mara kyau, ta gano ma sharri, ka doma yanzu kana bacci sai ta nuna ma maka, ko ba haka ba? Sai ta nuno ana dukan ka haka kawai, ko ba haka? Za an rufe ka da duka kana haka, sai ka fara ganka akan shimfiɗa, ba dukan ku ba ake ba. Sai ta nuna ma ka yi tsinto kuɗi him, ka ɗaga matashi ka sa, sai ka farka ka yi dam, in ka ɗaga ba abin da za ka gani, ka ga ƙarya ta gaya maka. To wayannan abubuwan, an gane, wayannan abubuwan guda bakwai, wayannan abubuwan guda bakwai sai ka gyara su a jikinka, sannan komai ike tabbata, sannan komai ike yiwa. Barka da zuwa, barka da zuwa, a samu waje. To idan wayannan abubuwa guda bakwai baka same su ba, to batun ka samu matafiya ma babu ita. Kuma kaga in ba a samu ba, kaga an samu asara a duniya, kuma an samu asara a lahira. Shi sa wajibi ne yan uwa, wallahi tallahi mu tsaya mu gyara kanmu, mu tace kanmu, kuma mu san abun da muke yi, mu san kuma wa'annan da muke bi ɗin nan su ne umda, ma'ana su ne ginshiki a tare da mu. Idan ka saki kakkaje ka saki reshe ka kama ganye, to za ka samu matsala a rayuwarka. In ko aka samu wannan matsala, to kaga an samu matsala a rayuwa ta duniya da ta lahira, kaga abu ya lalace. Wa'annan abubuwa guda bakwai da na faɗa su suka fito daga bakin Ashak Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda idan baka yi wa'annan ba shine muke samun tasgaro, mu samu matsala a cikin rayuwarmu. Kuma dama abin da mama so irin wannan matsalar, an gane ai. Shi sa ‘yan uwa wajibi ne mu tsaya, wallahi tallahi duk wanda suke wannan maganar mu tsaya mu gyara musu tafiyarsu, tunda ‘yan uwanmu ne, mu ‘yan Tijjaniya ne, kuma a Tijjaniya mu ‘yan faiza ne ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To kaga idan baka tsaya ka gyara ɗan uwanka ba a matafiyarsa, kana kallonsa zai hallaka, ka ƙyale shi hallaka, to baka cika muminin da manzon Allah ya faɗa ba. Sai ya zama ɗayan ku baya imani, sai ya fi so ɗan uwansa abin da ike sowa kansa, ka zo mai imani. Bisa wajibi ne ‘yan uwa, wallahi tallahi mu tsaya wa'annan abubuwa da na faɗa, ba lokacin da zan muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Da na tsefe ma kajiyan da ake tarbiyatul azkar, na taɓa faɗa a Jos, na ce muƙaddamai su kiyaye harshen su. Wanda Allah ya ɗora musu nauyin Tijjaniya, aka ce kai muƙaddami ne, za ka biya ɗalibai, za ka ba tarbiyatul azkar, ka sa yaro a ɗaki, ka ɗauko mu'awwali da salatul fati istighfar, ka ce je ka za ka ga Allah. Yaro ya shiga bai gama fahimta komai ba, wancan abun da Shehu Ibrahim faɗa guda bakwai baka faɗora shi a kansa, baka yi mata tarbiyyar su ba, kawai sa shi za ka yi a ɗaki. Yaro i fito a ma'azuri, kai kuma mai tarbiyya za ka yi ma'imtani, wasu ka ɗauko waya, dan Allah baka zalunci yaron ba. Shehu Tijjani ya kore ka, Shehu Ibrahim ya kore ka. Wai sai ka ɗau wannan waya fa, sai ka ce masa mecece wannan? Shi kuma yaron kawai ai na gane mecece, me ka gane? Sai ce Allah ce. Kai fa kanka yaro ice Allah, ni fa Allah, ka gane shi kenan komai Allah ne. An yi shirme ko ba a yi shirme ba? To ba ka Shehu Ibrahim ya gaya mana ba, ba ka Shehu Tijjani ya faɗa ba. Shi sa wa qul haqqa wa in kana murra, ka faɗi gaskiya ko ɗaci ce, ka fita agun Allah da Annabi Muhammadu, kowa baya da kai, rabu da shi. Wajibi ne musulmi ya tsaya i kiyaye, i kiyaye kar ije ya faɗa hallaka. Da wannan abun da shi da mun ji Shehu Ibrahim ba ya wasalar da manyan rujalai ba, ko bai wasalar da su ba? Ya wasalar da su, sun yi wusuli, amma ba irin wannan shirman ba. Wai ko a ɗau carbi, duk na gani ne da idona, na ga waɗanda suke irin wannan, kuma wasu ma na same su na ce ku rinka jin tsoron Allah, me duniya ne? Shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala ibn Muhammad ibn Mukhtar yayi magana ai da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shaykh Ibrahim ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu abadan. Sai ya ce biyadil khairu, an gane, wa ilayhil masiru wa huwa ala kulli shay'in qadirun.
Shehu Ibrahim kenan. Da aka taya tambayi Shehu Tijjani zai yi bayani. Ai shi ya faɗi faiza a cikin Jawahir Ma'ani, yace ɗaya daga cikin muridanmu akwai wata aba faiza za ta zo hannun ɗaya daga ciki, in ya riƙe ta zai kwalala ta dama, ya kwalala ta hagu, gaba da baya, ta cika duniya, za ta je inda ko shi shehun bai je ba. Kuma zai samu almajiran da kansa ba za a samu mai almajirai irinsa duk duniya. Yau Shehu Ibrahim ka ga mai almajirai irin nasa ko akwai? Babu. Amma da ya faɗi wannan maganar sai ya ce, sai ake tambayarsa, to akwai masu wusuli wanda za su sadu da Allah, akwai masu fana'i ba za su yi baƙa'i ba, akwai masu fana'i kuma za su yi baƙa'i, ya karatun yake? Shehu Tijjani sun kui da kansa ƙasa. Ka san shi malamin malamai ne kuma waliyin waliyai ne shi Shehu Tijjani. Sai ce to ga tambaya, ya ce Annabi Ibrahim ɗan gidan Liyutha mahaifiyarsa da babansa Taraha, an ce Azara ne babansa ko a ƙur'ani, to asalin babansa Tara, amma ƙur'ani ya ce iz ya ƙulu li abihi Azara, wan uba uba ne, ƙanan uba uba ne, wan ubansa ne, wan Taraha ne shi Azara. To in yanke dai magana a ƙarshen mu'amala, ya ce suna ina? Aka ce shehi ai sun rasu. Sai ce to ina ɗansa Annabi Isma'ila? Aka ce ya rasu. Ɗansa fa Annabi Ishaqa ya rasu. Ina ɗan Annabi Ishaqa Annabi Yaquba? Ya rasu. Ina ɗan Annabi Yaquba Annabi Yusufa, su Lawi, su Shamunu, Yaskaru, Falugu, Subhanu, Shamunu, duk gaba ɗaya sun rasu. Sun dawo aka ce, ya ce alhamdulillah. Ya ce alhayyu alqayyumu. Sai ce ina Annabi Musa, ina babansa Yohanasu, ina babansa Imrana, ina wansa Haruna, ina yassa Maryam, ina mijin yassa Khalid ibn Yufanna, ina ɗan amminsa Karuna, ina kafirin da suke zamani Fir'auna, ina Hamana, ina ɗan Bul'amu, suna ina, ina Musan Samiri, suna ina? Aka ce sun rasu. Ina matarsa Suwaiba? Ta rasu. Ya ce alhamdulillahi ya hayyu ya qayyum. A gaban muridai ɗalibai ke wannan magana. A taƙaice duk ya faɗa annaba da ya zo na ƙarshe sai haka, sai ga yana gumi na hawaye. Suka yi shiru. Yace aina jaddi Muhammadu Rasulullahi, ina kakana Annabi Muhammadu? Aka yi shiru. Yace ya hijira ya ƙaura ya koma ga ubangijinsa. Yace wallahi da a kowanne ba zai wafati ba a duniya, kakana ba zai wafati ba. Da kuma wannan ƙasa da kuke gani, annaba da mala'iku da dakarun sabo su taɓa zaton za a tsaga ta a sa Annabi Muhammadu a ciki ba. Gani suke an yi wafati Allah ya turo da girgije saboda girman annabin agun Allah. A nan naɗe shi a yi sama, shi kenan magana ta ƙare. Amma ya ce haka aka yi. Ice an tambaye ka an ce Annabi Muhammadu, za ka ce sunan mahaifiyarsa Amina, sunan mahaifinsa Abdullahi. Wace ce ta haifi Amina? Ka ce Barratu. Mahaifin Amina fa Wahabi, mahaifin Abdullahi Abdulmutallib, mahaifiyarsa ba Binta. Ɗan ina ne? Ɗan Maka ne. Ina hijira? Madina. Yaushe aka haife shi? Ran Litinin. Yaushe aka aiko shi? Litinin. Yaushe hijira? Litinin. Ran yaushe fati? Litinin. To tun ba Litinin Annabi Muhammad yake. Haka Shehu Tijjani faɗa. Yace wannan na gaya muku shari'a kenan. Shari'a an san iyayensa, an san gidansa, amma asalinsa ba wanda ya sani sai Allah. Tun ba halitta halitta yake a fada la ilaha illallah. To ƙarshen mu'amala sai ce amma za ka kai ziyara ina za a? Sai a ce je ka Rauda Madina, ina can. Sai ce ya taɓa dawowa a duniya a zahiri tara ma'ana mutane ce gane Annabi Muhammad? Aka ce a'a. Yace ya hayyu ya qayyimu. Shehu Tijjani kenan. Ka fi sanin Allah, ka fi sanin Annabi Muhammad ne. Wannan in yi haka sai sama ta rinƙa rawa. Kai ko mai kai rawa ko wannan abu ba za ta yi ma rawa ba. Ƙarshen mu'amala ice ina Shehu Tijjani ibn Muhammad ibn Mukhtar? Yau fati. Mahaifiyarsa sai da Aisha, mahaifinsa Sheikh Muhammad, suna na sun yi wafati. Ya taɓa dawa a duniya gashi tara? Aka ce a'a. Ice ya hayyu ya qayyimu. Ice ina Shehu Ibrahim? To kaji aka ce an faɗi magana, ina mai sunan alifin da mimun? Haka aka ce, haka aka ce, haka ya ce ina mai suna alifin da mimun? Aka yi shiru. Sai wani ce Ibrahimu kenan. A lokacin garin su Ibrahim ma babu, Shehu Ibrahim Inyass babu.
Shehu Tijjani ke wannan maganar saboda hangen da Allahu ya bashi a hadarar la ilaha illallah. Me yasa ka ji ina ce maka duk waɗannan yaran da suke ta ikirari, suke magana ta lafazi mara kyau, ba su san abin da suke a tafiyar ba. Ƙarshen mu'amalar Shehu Ibrahim ya zo, me ya ce shi kuma? Da ya zo iya nan sai sun kui da kansa, saboda shi arifi ne mukashafi. Duk waliyan baya ba a yi musu kashifancin da aka yi Shehu Ibrahim ba. Ai su ba a yi musu ba. Ai akwai waliyan a baya manya-manya, amma ba kashifai ba ne. Amma shi aka dankawa wulayar kashifancin. Ba shi zo da wasuli ba, shi zai ma tarbiyya ka samu Allah a yanda ake buƙata ka same shi. To ƙarshe abin da yake cewa, ice wataran za ku ce ɗorawa aka je sai aka gano ya gano maganar Shehu Ahmad Tijjani. So wataran za ku ce ina Shehu Ibrahim, wace ce mahaifiyarsa? Sai da Aisha Janka, mahaifinsa Sheikh Abdullahi, ga 'ya'yansa nan abin da Allah ya mata goma shi da 'ya'ya da mata da ƙasa ƙasar da ya je da abin da yawa hidima na Annabi Muhammadu. Har yanzu daga zamaninsa har ya hau gobe ba a samu wannan irin wannan abun ba, ko ba za a samu ba. Yau fati ko bai fati ba? Ka taba gani ya da a duniya? Wani ma sai ya ce ai kullum ina ganin sa a wata. Nace watan me? Shehu Ibrahim ai ya fi wata. Ka ji shirman ai. To watan me? Wata ran alkiyama da rana da wata mutsike su Allah yake. Shehu Ibrahim ko jama'a zai ɗauko mara adadi, Allah ya ce a buɗe siraɗin ku tafi aljanna ba hisabi. To ka faɗi wannan, ka faɗi abin da za a ƙara da shi da wanda za a bar shi, ko daidai suke? Wannan shirme. To wata ba Allah ba ne. Da an gama da ran alkiyama ta zo shikenan maganarsa ta ƙare, rana ma ta ƙare, an gama amfanin da ita. To ƙarshen mu'amala da Allah ga tambaya zan yi, a gaya mun kuma kai tsaye. Da Allah waye baban Allah? Babarsa fa? A'a, ba shi da su. To ɗan wane gari ne shi Allah? Ba su da gari? A wace makabarta aka binne shi? Yana nan kenan. La ilaha illallah. To kaga bai kamata ku rinka cutar da rayuwarmu ba. Ya kamata ku ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ku ɗora mu akan hanya matabbaciya, hanyar da Shehu Ibrahim ya riƙe da Shehu Tijjani suka ɗora mu akan ku kautar da mu. Ku zo ku sa a rinka zagin bayan Allah haka kawai. Ba su ji ba, ba su gani ba, sun yi ibada Allah, sun kafa bayan Allah akan ƙauna. Shehu Ibrahim tallan ƙaunar Annabi Muhammad ya kasa duniya ta karɓe shi. Wallahi yaron da bai isa ya taɓa takalmin Shehu Ibrahim bai wai shi ke zagin sa a midiya. Duk ba kuna kallo ba? Ba dole duk mai san saransa ya ɓaci ba? Dole rai ya ɓaci. Shi sa duk wanda ma bai ji bai ji, duk wanda zai rinka taɓa Shehu Ibrahim wallahi ba zai cika da imani ba. Ina tabbatar maka da wannan. Asarar duniya da lahira ta same shi. Dan an ce me maka, me zaka ce? Kai ba wani biye ma, ba ku yi zamani da shi ba. To ina kai ina gaya ma wata magana? Dan wani ya, yanzu Annabi Isa farkon maganarsa a duniya mai Allah ya ce? Ya ce qala inni Abdullahi atani alkitab. Ba kai ce ba? Da nasara suka ce dan Allah, dan Allah ne? Kaga ba dan Allah ba ne. Sai Allah ya ce da shi kai Isa, ka ce kai ɗana ne ko sai na dake ka, sai na ƙona ka. Haka Allah zai ce mar. Da ma ya tambaye ce Isa kai ka ce ni kai ni dan kai ɗana ne? Ce tsarki ya tabbata ga Allah, in na sani ka sani, ka san abin da yake zuciya da ban san abin da yake zatin ka ba. Ba kai ba shi amsa ba tun a nan duniya, haka a ran alkiyama ma. Shi sa to ƴan uwa wajibi ne masu wancan ikirarin, ina jan hankalinsu. Ku ƴan Tijjaniya ne, mu ƴan Tijjaniya ne. Ku ƴan faidar Shehu Ibrahim ne, mu ma su ne. To ba za mu yarda muna kallo ku rinka janyo ma zagi kuna faɗar abubuwan da bai kamata ba. Bai kamata ba kwata-kwata. Tafiyar a canja tafiyar, a zo a yi tafiya ta dan Allah ta Annabi Muhammadu, tafiyar Shehu Ahmad Tijjani, tafiyar Shehu Ibrahim. In ba wannan aka canja ba to fa abu yana ɓaci. Mu muka san yana ɓaci, muna leƙa waje-waje muna ganin ta'adin da ake da ɓarnar da ake, kuma manyan malamai sun ƙi su yi magana. To mu 'yan ƙananan za mu rinka magana. To magana ce dan Allah, magana ce ta dan Allah kawai. Saboda haka 'yan uwa Allah ya samu dace. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Ga sharu ya zo jikan Annabi Muhammad. Na? Allah ya ƙara mana ƙaunar shurafa'u. Allah ka ban mu da kakansu, ka ban mu da su a farman Annabi Muhammad. Dan kamar in na faɗa wallahi wallahi Shehu Ibrahim da ya hango sharifai jinin Annabi ya nutse cikinsu kawai sai Annabi rinka yi da shi. Akwai sa da Muhammadu Halifa ɗan uwansa ne. To dama kowa san a gida za a samu ɗan tinja tinja haka.
Duk wanda ya karanta tarihi ya ga yadda ya faru tsakanin shi da Muhammadu Halifa. To duk dai ba faɗa ake ba, an shirya aje an shirya. Da wilaya Shehu Ibrahim ta fara faruwa, sai ya ce anya ba rufa idan yake ba kuwa wanda yaron fa tun yana yaro na ga take-takensa. Haka Muhammadu Halifa ya faɗa. Sai ya ce da yaransa guda uku, je gunsa yana gona, an ce har da birrika yake kiwo da kuraye ba su cinye shi ba, amma haka yake faɗa. Kuma idan ya leƙa zai ga kurayen a gu ɗaya da birarrukan gashe Ibrahim a gu ɗaya suna taya shi kiwon. Amma shi ba zai iya zuwa gona ba, sai ya koma da baya, sai ya ce wai rufa ida Shehu Ibrahim yake masa. Haka ko ba rufa ida ba ne? Ku je ku ce i ba ku dabino a nan inda yake. In yi ce ku je gida gun ku ce mu ba gun matarka ba, so muke matsayin nan naka a gun Annabi Muhammadu ka nuna mana shi ka ba mu dabino. Yana tsaye haka kawai sai ga su. Shehu barka da ce yawwa sannunku, ina halifa yayana? Kuma wallahi shine abincin gidan, abin shan gidan, suturar gidan, abin hawan gidan, duk Shehu Ibrahim ne. In bai baya ba wata ɗaya sai an samu matsala a gidan. Amma ba abu ai kun karanta a diwani, mazzuqu jildi jiharan wa akarjuni min makani, duk ba su ba ne. Ai duk gashi nan ya farfada wasu baitocinsa, abin da yasa ba a san maimaita ta fice. Ko ba haka ba? Haka ne abi fice ba a maimaita shi, ko ba haka ba? Ƙarshen mu'amala suka same shi, Shehu dabino muke so a ba mu. Sai ce wa ya aiko ku? Ya gane ko bai gane ba? Kaga ya gane su. Sai suka ce a mu ra'ayinmu ne. Ce a ba ra'ayinku ba ne, ku je gida. Suka ce a she mu a nan muke so ka ba mu. Ce haka ya ce da ku in kun zo ku ga yan. Kaga ya fahimci magana. Eh, sai suka ce wallahi she mu dai kawai muna so matsayinka a gun annabi shi za a gaya mana. Yace to in kun je zan nuna muku matsayina gun annabi, amma ku gaya masa bai yadda ba ne ina matsayin, ai a fili matsayi ke, in dai zaka so annabi zai nuna ka. Shehu Ibrahim ya jingina da bishiyar, sai ga tana tsima far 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 far, kawai sai haka da hannunsa ya miƙa hannunsa sama, sai ga dabinai bula bula guda bakwai. Sai ya ji an ce ya Ibrahim, ba mu baka kunya a duniya ba, haka a lahira baka da kunya. Ga dabinan nan daga rabbil alamina. Sai ce wane ne? Sai ce Annabi Muhammadu ne. Sai ga hannu an zuba ma kawai sai aka ɗauki. Sai ya ce to ku zo ga, sai ya ɗau dabino uku ya ba su. Ya ce in kun je ku bashi, amma duk wanda ya ci wannan dabinan zai dawo gona, ku gaya mas, gona zai dawo, ku gaya mas. Suka je suka gaya mas, sai ya ce ba zai yi ba, kuma za a ci dabinan ko ba za a je gun nasa ba. Eh, a gani da ya tashi ɗan cikinsa sai ya ce ɗau dabinan ka ci. Ya ɗauka ya ci, ce kai da na aika kai kuma tsagarabi tsagarabi, ba shi rabi ya ci, kai ko babban ci rabin. Washe gari da safe ɗansa ya kwalliya i wanka ya hau doki. Baba za ni gun baba. Ya ce wani baban? Ya ce Shehu Ibrahim. Ce ba za ka bace baba, wallahi jiya ne mafarki Annabi Muhammad ya ce an ban je ba ni dan wuta ne. Ɗansa na cikinsa ne yake gaya ma wannan maganar. Sai ce to har ta kai ga haka, to mu je in raka ka. Yan wa Allah ya ƙara mana sai Shehu Ibrahim. Allah ka mu da manzo Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah la ilaha illallah مولانا. الحي لا إله إلا الله محمد مولانا.
Zikiri, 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 zikiri.
مولانا.
Allah, Allah la ilaha illallah Muhammadan
الله لا إله إلا الله محمد مولانا. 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 الله لا إله إلا الله محمد مولانا.
La